أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Talata, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana na Talata shine wani sirri mai abin al'ajabi. Idan ya kasance an rufe taurarinka, baka jin daɗin rayuwar nan, kana aiki kama baka yi, taurarinka yana a rufe, babu haske, taurarinka babu haske, kuma kai kana so ka buɗe wannan taurarin, kai ma ka ji daɗi kamar yadda wasu sauran mutane suna jin daɗi rayuwa. Domin idan aka rufe taurarin mutum, idan ka je gurin wanda suke buga ramli ko suna da hisabi, za a ringa gaya ma, sa ce kai mai kuɗi ne, kuma kai gashi ka san kana cikin wahala, taurarinka yana a rufe kenan. To idan kana so ka buɗe taurarinka da ƙarfi, ta ƙarfi da yaji, kana so ka wannan taurarin ya buɗe, dan Allah ka je ka yi wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma kar in cika maku da surutu, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci. In Allah ya so yadda, duk wanda ya yi sharing, saboda wannan sharing da kuke yi shine zai ba al'umma annabi da yawa dama su ma su amfana da wannan sirrin, domin akwai mutane a cikin matsaloli kuma sun rasa yadda za su yi. Dan Allah a ringa yin sharing. Bayan ka yi subscribe, ka danna liking, sai ka yi sharing. Sharing din shine zai kai shi ga mutane da dama. A yi sharing ɗinsa a kan Twitter, a yi sharing ɗinsa a kan TikTok, kuma da sauran duk sauran social media, a dinga yin sharing saboda mutane su amfana. Amma yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Amma jama'a, da Allah ina mai roƙo a gare ku, dan Allah, dan Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan yi bayanin wannan sirrin dalla-dalla, saboda kar wani ya kira ni ya ce wannan kwakwar, wannan menene, ya za ka rayu da shi. Dan Allah zan yi bayani. Idan ka saurara na farko, in baka fahimta ba, ka sake saurara na biyu. Idan ka saurare shi na biyu baka fahimta ba, ka ƙara saurare na uku, insha Allah za ka fahimta abin da ake nufi da wannan sirrin. Ina fata an gane. Na'am. Misali yanzu kamar yau ranar Talata, ka san yau Talata da daddare ake yin wannan sirrin, shi yasa na fito da shi a yau. Yau Talata da daddare ake yin wannan sirrin. A farko dai za ka samu macicin kayanka, kayanka wanda ya mutu, kai ma ka san ba za ka iya ƙara sawa ka fito waje, domin saboda ya mutu kwata-kwata, ba za ka iya ƙara amfani da shi ba. Shi ne za ka samu. Sannan sai ka tafi kasuwa, za ka je ka siyo kwakwa. Amma idan ka je gurin da za ka siyo kwakwa, ana so ka siya babba wanda yake da ruwa sosai. Idan ka je gurin da za ka siyo kwakwa, ba tayawa. Misali, idan ka ce nawa ne wannan kwakwa, suka ce 1,000, sai dai ka zaro 1,000 ka ba su, kar ka taya. Amma idan ka je siyo wannan kwakwa, aka ce 1,000, kuma kuɗin da yake hannunka 700 ne.
Shi kuma ka juya za ka tafi, aka kirawo ka wai to nawa ne a hannunka ka zo ka ɗauka, kar ka koma, sai dai ka koma wani guri ka je ka siya, domin wannan kwakwa ba a taya shi. Haka sharaɗin sirrin yake. Idan ka samu wannan kwakwa ka siyo, idan ka koma gida sai ka wannan kayan naka da ka samu nan macece, sai ka kulle wannan kwakwa ka sa shi a ciki, sai ka kulle shi sosai yayi gam, ka kulle shi sosai, kullin da ka san duk yadda za a yi in ba kai ne ka kwance shi ba, ba zai kwantu ba. Haka za ka ɗaure shi, ka ɗaure shi gam yayi gam sosai. Za ka ɗaure kwakwan a ciki ya yi gam sosai. Idan ka gama dare dare, idan ka tabbata ka gama komai sai bacci kawai za ka je ka yi. Sai ka ɗau wannan kwakwa sai ka je ka sa shi a kusurwa a ɗakinka, wato corner kenan, wajen angle na ɗaki, wajen corner shine kusurwa. Idan ka saka a wajen kusurwan sai ka je ka kwanta, wato da daddaren yau kenan, kamar yau ranar Talata ake yin sa, ba yin shi wata rana. Kar a kira ne a ce wai malam yaushe ne, wace rana ake yin wannan? Ranar Talata, ranar irin wannan yau, ranar ta yin wannan irin wannan rana na yau Talata shine ake yin wannan aikin. Komai a ranar zaka je ka siyo ka kulle. Idan ka aje a kusurwa a ɗakinka, a'a afwa, idan ka gama kulle shi gam dare dare din, ka san abin da ya rage maka bacci ne. Idan ka gama kulle shi gam kafin ka aje a kusurwa, sai ka yi ta ball da shi, za ka yi ta ball da shi a cikin ɗakinka. Za ka ajiye shi a ƙasa sai ka yi ta ball, ka buga shi can, ka buga shi nan. Wannan ba wai kawai za ka yi ta buga shi, ka buga shi can, ka buga shi nan, ka buga shi nan. Idan ka buga shi sosai kamar minti 30, ka tabbatar ka ya bugu sosai, ka yi ball da shi sosai, sai ka ɗau, sai ka je ka ajiye a kusurwa a ɗakinka. Idan ka ajiye a kusurwa sai ka je ka kwanta. Idan ka kwanta washe gari, idan ka tashi washe gari, idan ka tashi wato ranar Laraba kenan, sai ka samu ruwan bokiti ɗayan da zai ishe ka wanka, kuma da farin sabulu, ko Lux ko Joy ko wani sabulu da ya kasance, duk sabulun da zaka samu ya kasance fari ne. Ina fata an gane. Kuma sai ka samu sabon soso, wato sponge kenan ake ce masa a turance, soso. Idan ka samu soso ɗin nan sai ka ajiye shi. Sannan sai ka je ka ɗauko wannan abin da ka ajiye a kusurwa, wato wannan kwakwa, sai ka samu wani ko guduma ko wani abu mai ƙarfi ko wani dutse, ba kar ka kwance, haka za ka bar shi a cikin kayan, sai ka fasa, sai ka tsiyaye ruwan a cikin wannan ruwan wankan da ka ajiye bokiti ɗaya. Saboda ta wannan cikin kayan ake so ruwan yana zuba, ba za ka kwance ba, sai ka kana fasawa, kana fasawa sai ya yi ta zuba a ciki. Idan ya duk ya zuba, duk ruwan da yake cikin kwakwan nan ya gama zuba da baki ɗaya, sannan sai ka je ka ajiye wannan kwakwar a wani guri. Kai sai ka ɗau ruwan sai ka kai shi bayi da wannan farin sabulu da sabon soso, sai ka je ka yi wanka da shi. Amma afuwa, kafin idan ka ɗauka, kafin ka fasa sai ka yi addu'a. Ana yin addu'a sosai. Duk wani abin da yake tare, duk wani abin da yake tare ka samu jin daɗi a rayuwa, ya Allah ya buɗe shi. In dai wasu ne, in dai taurarin ka ne ke a kulle, ya Allah ka buɗe shi da ƙarfi ikonka, kamar yadda za ka buɗe wannan abu. Taurarin ka ya buɗe kuma ya haska, ya haska, kai ma ka samu jin daɗi. Za ka yi addu'a sosai, sannan sai ka fasa wannan, sannan sai ka fasa wannan kwakwar. Idan ka fasa, duk ruwan ya tsiyaye a cikin wannan ruwan, a cikin wannan ruwan wankan, sannan sai ka je ka ajiye wani guri, sai ka ɗau ruwan da farin sabulu da soso, sai ka je ka yi wanka. Idan ka gama wannan wankan da baki ɗaya, ka yi wankan wannan da ragowan sabulu da zai rage da soso kawai zuba da shi za ka yi, ba za ka ƙara amfani da shi ba. Wannan kwakwan da ka ajiye, sannan sai ka kwance. Amma idan ka kwance wannan kwakwa, za ka iya samun wani abun da zai iya baka tsoro a ciki, ko ka samu dutse Ko ka samu wani abu, ko bakin abu, ko wani jan abu, kar ka ji tsoro. Sai ka cire kwakwa ɗin da baki ɗaya, sai ka je wani guri daban ka je ka zuba da shi. Wannan kayan ma shi ma ka je wani guri daban ka je ka zuba da shi. Ba a so su kara haɗuwa. Ina fata an gane. Misali yanzu idan ka fita waje, ka yi separate, ka ware duk kwakwa, ka san kar ka fasa shi, ka ware duk kwakwan, sai ka je ka zuba da shi a hannun dama. Idan ka je ka zuba da kwakwa ɗin, ka yi nan, ka je ka zuba da shi a hannun dama, sai ka kara yi nan, ka je ka yadda kayan a wani guri, shikenan sai ka dawo gida. Da yardan Allah, da yardan Allah, ko lokacin da kana ƙarami, tun lokacin da kana ƙarami an rufe maka taurarinka, bi iznillahi ta'ala, da ƙarfin Ubangiji, da kudratinsa sai ya buɗe. Kuma taurarinka zai yi aske, kai ma za ka fara walwala kamar yadda gwagwa mutane suna jin daɗi. Jama'a da Allah, wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci domin ba ma yin bakin ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so wa ƴan wanka abin da kake so wa kanka. Annabi ya ce imaninku ba zai taɓa cika ba sai ka so wa kanka, sai ka so wa ɗan wanka abin da kake so da kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbul akhi kama yuhibbu nafsi. Dan Allah, a ji a yi wannan sirri sai ka yi farin ciki, zaka gode wa Allah kuma zaka yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk lokacin da kowa zai aikata wannan sirrin, Allah Ubangiji ya sa ijaba a cikinsa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Amma duk abin da mun riga mun faɗa a ciki, kada a sake kiran mu a tambaye mu a kansa. Na'am, ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, duk in dai wannan wahalan da ake sha, in dai taurari mu ne a rufe, ya Allah ka buɗe mana da ƙarfi ikonka, mu ma mu samu jin daɗi a rayuwa, mu samu yalwa arziki dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.